Hanyar nan yanzu yadda aka yi ta nan, in dai ba wani gyara, to gara ba yi ta ba. Saboda inda kwalbacin suka faɗi na mota ya sai ya ratsa, in ya ratsa kuma zai kafe. Kaga da gara da an bar mana muna bin kwalbacin Musa Jawar, muna ta haihuwa, muna ta ihu mu da sauransu. Kuma gwamnati ta kashe miliyoyin kuɗi a wannan don ya zo ya taimaki talaka. Saboda ka ni dai kiran da nake yi, don Allah zuwa gyara.
Aƙalla sama da gidaje 500 ne ke fuskantar barazanar fadawa cikin ambaliya sakamakon gina wata hanya da kuma gadar da ke zamewa mazauna Filingo tarkon mutuwa. Mai saurare, Assalamu alaikum, Aliyu Muhammad Tukur Binkula ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri da aka yi wa suna Gaskiya Ta Fi Kobo. Shirin da ke leƙawa wuraren da ake shari'a, ofisoshin jami'an tsaro, masarautun gargajiya, ƙungiyoyi masu zaman kansu domin ganewa idanu yadda ake gudanar da shari'a a waɗannan yankuna. Kana shirin na mai da hankali ne kan irin ababe da suka shafi rabon gado, cin zarafi, danniya, fyaɗe da ma sai da ƙadarorin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, walau yin ha'inci a wasu ayyukan da gwamnati ke badawa da dai sauransu. To a yau dai shirin Gaskiya Ta Fi Kobo za ta yada zango ne a ƙaramar hukumar Fufore da ke jihar Adamawa. Sai in ce masu kallo da saurare a gyara zama don jin yadda shirin zai ɗaura. Wannan wata hanya ce mai tsawon kilomita 18. Hanya ce da aka fara gina ta tun daga Farɗa zuwa garin Moninga. Hanya ce da aka fara gina ta wato a watan Oktoba na shekara ta 2020. Sai kuwa hanyar da ke Monika zuwa Filingo, da kuma hanyar da ta taso daga Filingo zuwa gurin da ke karamar hukumar Fufore duk a jihar Adamawan. Waɗannan wurare kama daga Filingo zuwa Moninga wurare ne da suka yi ƙaurin suna wajen fitar da albarkatun gona da ma wasu nau'ukan itatuwa da ake safararsu zuwa ƙasashe da dama. To a makon da ya gabata ne Muryar Arewa ta samu kira daga yankin Monika tare da kuma neman taimakon cewa a yi wa Allah a sanarwa gwamnati da ma al'umma haɗa da masu hannu da shuni, musamman ma irin halin da suke ciki dangane da gina waɗannan gadoji da ake musu a wannan yanki. Kamar yadda rahotanni ke nunawa, aƙalla watanni 3 zuwa 4 kenan aka gina waɗannan gadoji da kuke gani, baya ga irin ayyukan karkara da gwamnatin jiha take yi tare da tallafin Bankin Duniya baki ɗaya, wato World Bank. To sai dai wannan ayyuka a yanzu na zamewa mazauna wannan yanki tarkon mutuwa, saboda irin rashin ingantacciyar aiki da suke zargin gwamnati da ma 'yan kwangilan da yi. Aƙalla dai sama da manyan motoci biyar ne suka rufta cikin wannan gadoji sakamakon rashin ingantacciyar aiki, duk da cewa aiki ne na karkara, ba aiki ne da ake badawa kamar yadda ake ba da sauran ayyuka na manyan tituna ba. Bai ga ruftawar motoci a waɗannan gadoji, sai kuwa batun magudanan ruwa da aka tsaga a wurin, wadda yanzu haka ke zame musu barazana da ma tamkar cewa da gangan aka yi su. Ko da yake 'yan kwangilan sun ce da musu cewa ma sun kammala ayyukan duk da irin barazanar da suke fuskanta, wadda yanzu haka ambaliya na ƙoƙarin cinye su kamar yadda suka yi bayani, musamman ma a lokacin da aka samu babban ruwa mai ƙarfi a farkon damunan nan. To ko yaya al'ummar ke ganin makomar waɗannan ayyuka da ake musu, musamman ma a wannan lokaci na damuna?
Motoci ne suke wucewa ya fasa kwalbetin, kuma kwalbetin ba a yi shi mai kyau ba ma. Ka gane ko? A nan dai at least mota ya kai, trailer ya kai shida ya faɗi nan. Kuma sanadiyan fashe wannan ɗin ne. In ya zo, in sun zo sun hau dai shi kenan sai ya fashe.
Amma tun yaushe aka yi wannan kwalbeti?
Kwalbetin bai jima ba sosai.
Ya kai shekara 5 haka ko 6?
Kai, bai kai ba, bai kai ko shekara ba ma da aka hanya.
Da yin wannan kwalbetin?
Eh, da yin wannan kwalbetin ba.
To amma me kuke gani ya jawo fashewar wannan kwalbeti, duk da kun ce akwai manyan motoci da suke wucewa?
Eh, abun da ya sa ba, ainihin kwalbetin ba yi shi mai kyau ba ne. Don road ɗin nan, ƙananan road ma aka yi. Ka gane ko, yana fashewa sosai ba, don ba abun da aka yi ba abu mai kyau daga ciki.
Alal misali yanzu wannan, idan babu wannan kwalbeti a wannan gari, ya kuke fama?
Kai, muna fama da ruwa, don ruwa ya yi mana yawa.
Kuma gashi kwalbatin nan ba wannan kaɗai ma ya fashe ba, kwalbatin gaba ɗaya ya fashe. Don mafi yawan kwalbatin a hanyar duka ya fashe, ya faffashe duka. Daga nan zuwa guri ya faffashe, ya faffashe duka gaba ɗaya.
To amma kamar ba a gama aikin ɗin ba, shin waɗanda suke yin aikin sun tare sun tafi ne ko kuwa har yanzu suna?
Sun tare sun tafi, suka ce sun gama, kuma ba su abun nan ba, ba su gama ba. Don lambatu lambatu da ake mana ma ba a ƙarasar ba gaba ɗaya a cikin gari ma. A gane ko? To nan ɗin ma kwalbatin nan gashi nan ya fashe ta kafin ka je Muninga ma ya ɗan fashe, ka gane ko? Kafin ka je gurin gashi ya kai kwalbat kusan uku ya fashe. A hanyar jejin can ma da ake yawo kwalbatin ya fashe. Kaga yanzu ya fashe da damunan ma ba inda motoci za su bi.
Kamar an yi ba a yi ba kenan.
Kamar an yi ba a yi ba.
To yanzu menene kiran ku ga gwamnati domin?
To abun da muke kira ga gwamnati dai, don Allah a zo a sake a gera mana. Kwalbat nan ya kamata ma a cire gaba ɗaya a sa mana wani. A gane ko? An ce kuskure ma ake yi a yanzu. Kaga rotocin nan ba za a canza ba. Wayanda kwalbatin da aka gera, wayan nan rotocin ne za a mayar. Yanzu kaga nan an zo za a gera ne. Sai a naɗe kawai a sa wani abun nan siminti da so abun nan kawai sai kenan. Kuma daga baya kuma zai sake fashewa.
Eh, kwalbatin nan da rani dai ni kam ban san ko wani wata ba ne kam.
Amma ya yi shekara nawa kwalbatin?
Wata dai.
Bai yi shekaru ba?
Bai wuce wata 3 ba ma da aka binne shi wannan.
Wannan kwalbati?
Eh.
Kuma gashi yanzu ya fashe.
Na wancan ne ma ya riga fashewa, ko ga wani na gaban shi, shine ya fashe aka gera.
Eh.
Kuma wannan kuma ya sake fashewa.
To me ya kawo fashe wannan da kuke gani?
Dai muka aka ce muna siminti wanda aka ba su mai kyau ɗin an ka saida an ka kawo local ana muna amfani da shi ana. Shine abun da muka ji aka faɗa.
To gashi yanzu ya rushe, ta ina kuke samu ku bi?
Yanzu a ƙasa, kwanakin baya ma a can wani tirela ya faɗi a nan a sanadiyar wannan ɗin fashewa. Muna ta bi, wani mota yana bi ta haka ko ta haka. Wahala kawai muke sha a hanyar ɗin ka gaskiya.
To gaskiya na farko kam mun ji daɗi ana mana sabon hanya. Amma an yi hanyar ya zamanto akwai damuwa kuma. Kaman ka duba yanzu kwalbet nan da aka yi cikin gari ne. Kuma yanzu jiya ruwan da aka yi jiya da dare, gidajen mutane duka cike da ruwa. Dalilin rashin kwalbeti. Kaga yanzu kamar filin nan, yanzu gidajen makwabtanmu na wayannan fili, kaga yanzu in zaka je cikin gidan da ya saka samu, kaga kwalbetin bai kai inda ya dace ya kai ba. Kuma da za a yi kwalbetin an je an yi da abun nan, da ƙananan abun nan.
Rodi.
Rodi. Rodi da ake amfani da shi nan yanzu inda ake ketarewa, babban mota yanzu bata isa ta sa kaya wanda ko buhu 50 ta ƙetare ba. Kaga ba amfani, akwai an yi amfani amma abun ya zo ya zama to baɗi barai. Duk abun da aka yi bai ƙare ba. Yanzu kwalbatocin namu da hanya, ina ji kamin ku zo kun bi hanyar nan.
Kwarai.
Yanzu in za mu je inda kwalbetin yake na wancan hanya, trailer kusan biyar ya faɗi a gujin.
A kwalbet ɗin.
A kwalbet ɗin. Kowa ya sani, kowa, ko ma anguwan nan ya sani. Yanzu hanyar nan da aka yi hanyar nan zuwa ƙarshe, trailer kusan abun nan shida ya faɗi.
A wannan hanya.
A wannan hanya.
Kuma ba ƙaramin asara aka tafka ba.
Ƙaramin asara, wani trailer yana da kaya kusan buhu 600 ya ɗauka ya faɗi. Kuma yanzu an ce wai dama an yi hanyar na mota, ƙananan mota ne. To ya za mu yi da amfanin gonar mu?
Babu.
An yi amfanin gonar nan, an yi mana hanyar nan don mu samu sauƙin ɗaukan amfanin gonar mu daga cikin gari, daga ƙauye zuwa cikin gari. Gashi kuma yanzu ya ba yadda za mu yi mu sa. Damunan nan ma ya zo, yanzu wayansu hanya ma jiya, kaman jiya aka yi ruwan nan, motoci sai da suka tsaya nan.
To yanzu wannan lambatu da aka yi aka tsaida bakin shi a nan, an ce muku iya nan za a yi ne ko kuwa za a ƙarisa?
Mu dai mun zo mun yi musu complain, sun ce mana za su dawo, ba su dawo ba.
Har yanzu.
Eh, don mun exactly mun zo mun laying complain da baturen ya zo muka gaya masa wannan abun nan bai isa ba. Ya zo ya duba ya yi mana alkawari akan za su dawo. Gashi har yanzu ba su dawo ba. Kuma wai na ji sun fakin sun tafi.
Akan sun gama aiki.
Akan sun gama aiki. To ya za a yi?
Duk da irin wannan ƙorafi da ake samu, to dai za a iya cewa mahukunta ne kaɗai ke iya warware bakin zaren. Honorable Musa Jauro da ke zama shugaban ƙaramar hukumar Fufore ya nuna takaicinsa kan wannan aiki da ake gudanarwa. Hasali ma ya ce akwai ƙarancin tsoron Allah a cikin waɗannan ayyuka da ake gabatarwa. Domin a yanzu haka ya ma aike da kokansa majalisar dokokin jiha duk da cewa ana yajin aiki.
To, godiya tabbata daga Allah. Na ɗaya, na yi daɗi na shike kuma da kanku kun je kun bi hanyar ɗin kun ga abin da yake faruwa. Ainihin gaskiya an yi hanya don a taimaki talakawa. Gwamnati kuma ta yi ƙoƙarinta domin wannan hanya shekara da shekaru ana wahala.
Amma yanzu in ka tashi daga gurin zuwa Muninga, minti 5 ka je Muninga. Da kuma sai mun kashe awa 2 kafin mu je Muninga. To amma kwalbatin da aka kafa aka yi, ko da kanku da kuka je kuka gani, gaba ɗaya sun rushe. Kuma abu bai kai shekara ba. Ba soma bin hanya ba ma, amma kaga yadda abu ya kai faru. Babu kuma abin da ka wannan kamfani ta ba mamaki, tana da injiniyoyi, tana da masu ba da shawara. Amma me ya kasance yanzu mota ya kai akalla biyar na samu report su faɗi, har ma akwai wanda ya mutu ma. Akwai wani babban mota ya ta faɗi a gaban Muninga. And that accident ya yi causing har ma wani rasuwan mutum. Motoci sun kai biyar suka mutu a da su. To so ni abin da nake roƙo, ina kira ga wannan kamfani, don Allah don Annabi su zo su duba.
Your phone has no signal.
Yanzu da ka shiga Muninga, akwai inda suka yi kwalbati, ko kun je wurin ma kun gani?
Mun leƙa.
Kun ga lambatun nan. A yanzu ko yau an bani report daga Muninga, ruwan da aka yi nan, duk ruwan da ya zo na shigan gidajen mutane. Wannan kama is a minor case. Hanya nan yanzu yadda aka yi ta nan, in dai ba wani gyara, to gara ba yi ta ba. Saboda inda kwalbatin suka faɗi nan, mota ya zo ya ratsa, in ya ratsa kuma zai kafe. Kaga da gara da an bar mana muna bin kwalbati Musa Jawar, muna ta haihuwa, muna ta ihu mu da sauransu. Kuma gwamnati ta kashe miliyoyin kuɗi a wannan don ya zo ya taimaki talaka. Saboda haka ni dai kiran da nake yi, don Allah zo a gyara.
To amma kamar suwa za su gyara tun da kai ne shugaban ƙaramar hukuma?
Shugaban ƙaramar hukuma, I thank God for that. Tunda shike Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri shi ya ba da wannan abubuwa. Kuma ƙaramar hukumar Fufore tana ƙarƙashin Adamawa, kuma ni ina ƙarƙashin gwamna. Kuma ya ba mu umarni da dama mu ringa lura da abubuwan da yake faruwa. To an zo an yi, kuma da mun bai yi ba, mun rubuta report kuma za mu mika musu in Allah ya yarda. Amma kwamiti na House of Assembly, ni da kaina na je na samu na bugawa memban Fere don yana cikin kwamiti na wannan hanya. Kuma na ba shi report, na gaya masa, kuma ya tabbatar min cewa an ce za a zo a duba. Har ma na samu labari su zo sun bi sun duba. To shi yasa nake kira, domin ba abin da zan iya yi in ban da a zo a gyara nan ba. To amma da mai girma gwamna, tun shi kuma ku 'yan jaridu kun zo kun gani, yanzu kam da ba ta ga naku, domin kun gani da kanku. So ba wani ƙaryan da zan iya yi fiye da abin da kuka gani ba. Kuma kun yi viewing.
Aƙalla wannan aiki da aka yi kuma ake yin kuka a kai, aiki ne da ake zargi ya laƙume kuɗaɗe da yawansu ya kai naira biliyan 2, kamar yadda wasu rahotannin bayan fage ke nunawa. A yanzu haka dai al'ummar garin sun zira wa gwamnati da ma 'yan kwangilan idanu su ga ko menene za a kuma yi kan wannan aikin hanya duk da irin asarar da ake tafkawa a wannan ɓangaren.